Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi shiri ne da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Shirin Najeriya dai da ɗumi-ɗumi shiri ne da kan gayyato muku masana a fannoni daban-daban da suka shafi shari'a, doka, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu. Inda a wani lokacin kuma mukan gayyato masu madafun iko waɗanda suke ci da kuma waɗanda suka sauka. To a wannan mako ma da yardar Allah mun samu nasarar gayyato wato a wannan mako ma da yardar Allah mun samu nasarar gayyato muku babban baƙonmu, wato sanata, tsohon Sanata Shehu Sani, wanda yake wakiltar wato jihar Kaduna ta Tsakiya a zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Distinguished, muna ma barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barka ka.
To da sanata ne za mu tattauna muhimman batutuwa da suka shafi Najeriya. Wani ɗaya daga cikinsu akwai batun zanga-zanga da ake gudanarwa baya ga rashin tsaro, rashin aikin yi da kuma talauci da matsin tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To barkanmu da dawowa. Kai tsaye za mu je ga babban baƙonmu inda za mu fara tattaunawa akan batun da wato zanga-zanga da ake gudanarwa, wanda a yau 5 ga watan Agusta ta shiga jerin ranakun da su masu zanga-zanga suka shirya gudanarwa. Sanata, a karo na biyu ina ma barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barka ka.
Yau 5 ga watan Agusta an shiga jerin ranakun da masu shirya wannan zanga-zanga ta ƙasa suke gudanarwa, kuma batutuwa da dama sun faru, ko in ce abubuwa da dama sun faru tun daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa yau 5 ga watan Agusta. A ranar 1 ga watan Agusta an samu wasu alƙaluma da ƙididdiga wadda ta bayyana cewa an yi asarar rayuka aƙalla mutum 21, wato a ranar 1 ga watan Agusta. An raunata mutane wajen mutum wato 85, an kuma kama mutane wajen 1,145. Baya ga jihohi 16 da aka gudanar da zanga-zanga wadda ba ta lumana ce ba, ko in ce ta lumana ce amma ta juye ta zama ta hargitsi. Baya ga jihohi 10 su kuma da suka gudanar da zanga-zangar lumana a jihohinsu. Baya ga nan an samu asarar kamar dukiyoyi, musamman ma kayan abinci, wanda ƙididdiga ta bayyana cewa asarar da aka yi a ƙiyasin kuɗi ya kai naira biliyan 6, wanda duk ɗinsu an same su ne a arewacin Najeriya. Me za ka ce dangane da irin waɗannan alƙaluma da kuma ita zanga-zangar da ake gudanarwa a daidai wannan lokaci?
To, ina godiya da gayyata na da kuka yi a cikin wannan gidan talabishin na Tozali. Na saurari tambayoyinka, musamman wanda ka fara yanzu. A tsarin mulkin Najeriya, kowane ɗan ƙasa na da 'yancin ya faɗi ra'ayinsa. Yana da kuma 'yancin ya fito ya ƙalubalanci shugabanni a kan inda suke tafiyar da mulki. Wannan yana cikin dokokin ƙasa a matsayinmu na ƙasa da take bin tafarkin dimokuraɗiyya. Zanga-zanga na ɗaya daga cikin abubuwan da tsarin mulkin ƙasa ta yarda da shi. Saboda haka 'yan ƙasa suna da 'yancin su fito su yi zanga-zanga su ƙalubalanci gwamnati, sannan kuma su faɗi buƙatunsu, kuma ita gwamnati ya zama mata tilas ta saurare su. Amma zanga-zangan da tsarin mulkin Najeriya ta yarda da shi kuma na dimokuraɗiyya gaba ɗaya a duniya shine wanda aka yi akan lumana. To, a matsayina na wanda a cikin tarihi muna ɗaya daga cikin mutanen da muka jagoranci zanga-zanga a Najeriya fiye da shekara 40. Kuma mu muka kafa ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam tun a lokacin da babu su. Kuma mu muka wayar da kan jama'a na inda za su iya fitowa su yi zanga-zanga.
A lokacin da ake ma mulkin soja. To, akwai sharuɗoɗi na zanga-zanga da idan za a yi, idan ba a bi wannan sharuɗoɗi ba, to za su haifar da wani abu daban. Na farko shine zanga-zanga na neman manufa. Wane dalili ne zai sa mutane su fito kan titi? Yunwa ne, fatara ne, an tauye haƙƙin wani ne, an ci ma wani mutunci ne, ko ko waɗansu suna da ra'ayi da suke ganin za su faɗi kuma suna neman gwamnati ta zo ta musu wasu ayyuka da bata yi ba. To duk wannan yana buƙata jama'a su fito da shi a matsayin ga dalilin da yasa za mu fito zanga-zanga. A wannan abu da yake faruwa a Najeriya yanzu, akwai ƙwararan dalilai wanda ya cancanci mutane su fito su yi zanga-zanga. Na farko, tsarin mulki ya ba su dama. Na biyu kuma akwai yunwa, akwai fatara, akwai rashin adalci ga ɓangaren shugabanni, ba wai na lokacin yanzu ba, tun da daɗewa. To, na biyu abin da ke zanga-zanga ke buƙata shine shugabanci. Duk idan za a yi zanga-zanga, yana buƙatar shugaba. Shugaban da zai kira zanga-zangan nan, shugaban da zai jagoranci zanga-zanga. Kamar inda za a yi sallah akwai liman, akwai ladan, haka ma a zanga-zanga na neman limami da ladan. Amfanin shugabanci a zanga-zanga shine na farko, su za su jagoranci mutane akan titi, kuma su za su ja kunnen mutane. Kuma idan wani abu ya faru, su za a riƙe a matsayinsu na su ne shugabannin zanga-zanga. To, wannan zanga-zanga da aka kira a arewacin Najeriya gaba ɗaya, na arewa ya bambanta da na kudu. Na kudu akwai shugabannin da suka fito, suka tsaya, suka jagoranci wannan zanga-zanga. Suka ce mu ne shugabanni, ga na Lagos, ga na Oyo, ga na Ondo, ga na Rivers, ga na Cross River. Duk waɗannan jihohin ga su. To, na arewa, dan wannan zanga-zangan ba daga arewa ta faru ba, wanda suka kira ta daga kudu suke. Da suka kira zanga-zangan nan, sun sa waɗansu wanda suka ce su ne shugabannin waɗannan zanga-zanga na Kano da Kaduna da Katsina sun zo. Amma waɗannan shugabannin sai suka ƙi fitowa. To, da suka ƙi fitowa, sai jama'a suka ansa kira amma ba shugaba. To, idan jama'a suka fito kan titi babu shugaba, to dole ne ka sami ɓata gari da waɗanda ba su ji ba su gani. Su za su zama su ne shugabannin wannan zanga-zanga. Su kuma ba wai gwamnati ne suka fito za su ƙalubalanta ba. A'a, duk wani abu da duk wani mutum da ke da wani abu na dukiya ko arziki, to dole su fuskance shi sannan su mashi ɓarna. To shi ya sa ka ga na arewa ya bambanta da na kudu. Yanzu ga shi an yi zanga-zanga a kudu, an yi a arewa. Amma rasa rayukan arewa aka yi, rasa dukiyoyin arewa aka yi, harbe-harben da aka yi arewa aka yi, a kudu ba a yi ba. To shi ya sa yana da kyau duk zanga-zangan da aka ce maka babu shugabanni da za su jagorance ta, to bai haifar da alheri ga jama'a.
To amma distinguished senator, a matsayin ku na ku da kuka kafa ko kuma kuka shiga jerin mutanen da suka bayyana yadda ake yin zanga-zanga tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, me yasa kuka kasa fitowa ku yi wa mutanen arewacin Najeriya jawabi ga yadda ake gudanar da zanga-zanga, ga kuma sharaɗan da ake gindayawa sai an cika su ne ake gudanar da zanga-zangar nan, a matsayin ku na kuma 'yan arewacin Najeriya?
To, na farko lokacin da wannan ƙasidu suka fara yawo a yanar gizo-gizo, dan daga yanar gizo aka amfani da wannan magana na cewa an sa ranar daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata cewa za a yi zanga-zanga. To, a matsayina na nemi in san su wane ne ke haɗa wannan zanga-zanga. Domin in ka san su, to za ka jawo hankalinsu na cewa to wannan abun fa ba wai zama za ka yi kawai a Lagos ka ce mutane su fito zanga-zanga. Idan ka ce mutane su fito saboda yunwa, duk wani wanda yake da yunwa zai fito waje. To amma idan ya fito ɗin nan, yana da kyau duk abin da za a yi kan ƙa'ida. Duk rayuwar mutum idan ka shiga ka sani, duk abin da za ka yi yana da ƙa'ida. Idan kuka za ka yi ma, akwai inda ake son ka yi shi. Idan dariya za ka yi, akwai inda ake so. Idan za ka shiga bayi ko za ka fito, idan za ka yi jima'i ma, duk komai na da tsari abin da ake so.
Haka ma zanga-zanga. Mun nemi mu san wani tsari suka yi na wayannan zanga-zanga. Sai kasance a'a, su abin da suka nuna kawai shine a fito a ranar. Kuma sun sa waɗansu shugabannin wanda yake ma mutanen garin ba san su ba. Kamar yanzu ka ce a Kaduna, ka ce akwai wani Isa ko Musa da ke Sabon Tasha ko yake Tudun Wada ko Anguwan Sarki ko Anguwan Rimi, wanda mutanen anguwan ba su ma san shi ba. Ko an san shi, ba a san shi a matsayin shi na shugaba ba. To, ka ba shi ya anso tutar zanga-zanga zuwa Kaduna. Mutane 2,000 sun fito, ya rasa inda zai yi da su. To ai ka ga ko dole a yi barna. So a halin gaskiya mun nemi wayannan masu zanga-zanga don mu jawo hankalinsu ga tsarin da ya kamata su yi. Ba su ba mu goyon baya ba, su suna ganin sun naɗa shugabanninsu. To shi yasa abubuwan nan suka faru. Yau.
To, Sanata, kana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke hidima wajen kare haƙƙoƙin 'yan adam a Najeriya, wanda tun a wancan lokacin har zuwa yanzu kuke ta fafutuka da kai kawo domin ku ga cewa an yi abubuwan da suka dace a fannoni daban-daban, musamman ma abin da ya shafi talakawan Najeriya. Yanzu ka ji irin abubuwan da suka faru a zanga-zangar nan, wanda ta lumana ce aka faro ta kuma ta zama ta tarzoma na kashe mutane da kamawa da raunata mutane. A matsayinku na waɗannan ƙungiyoyin, akwai wani hoɓɓasa da kuke yi don ganin cewa kun shiga ciki, kun yi bincike, kun gano irin abubuwan da aka haifar na kamar take haƙƙin bil'adama domin a nemo musu kamar haƙƙinsu?
To, na farko dai yana da kyau in ilmantar da masu kallon mu na bambancin zanga-zangar lumana da bambancin da zanga-zangar tashin hankali. Me kuma ke kawo zanga-zangar lumana ya koma na tashin hankali? Akwai abubuwa guda shida. Na farko, idan jami'an tsaro suka yi amfani da makami na ɗaukar rai maimakon irin hayaƙin, yana kawo tashin hankali. Na biyu, idan ɓata gari suka shiga cikin masu ayarin zanga-zanga, sukan yi abubuwan da ba shi ne manufofin masu zanga-zanga. Na uku, idan jami'an gwamnati suka tunzuro ɓata gari, ka san akwai bambanci na farko da na biyu.
Na biyu.
Wayannan na uku ɗin an tunzuro su ne cewa su tunkari masu zanga-zangar
lumana. Umarni aka ba su.
Yau, umarni aka ba su. To, kaga wannan yana iya kawo tashin hankali. Na huɗu shine idan zanga-zanga bai da shugabanci, zai zamanto 'yan zanga-zangan sun fara tafiya, suna iya tafiya su yi duk abin da suke so. Kaga shi zanga-zanga yana buƙatar a ce in aka fara daga wannan roundabout, za a ƙare a wannan roundabout. Kuma aka fara ƙarfe 8 na safe, za a gama ƙarfe 4 na yamma. To shi ne zanga-zanga. Amma idan babu shugabanci, wannan abin ba zai yi ba. Na biyar shine, idan akwai masu wani manufa, ba wai kawai su halin da talaka ke ciki ba ne. Suna dama da wani manufa, ko suna so su ɓalle daga ƙasa, ko suna so su tunzura husumiya a ƙasa, ko suna so su kawo juyin mulki a ƙasa. To suna iya shigowa ciki a ɓoye su fake da wannan zanga-zanga. Sai ka ga an yi amfani da su wurin kawo tashin hankali. Dama can ba maganan yunwa ba ne, ba maganan talauci ba ne, ba maganan fatara ba ne. Ai kaga wannan zanga-zanga, abin da ya kamata a yi, mutane su ɗaga tukwane da kwanoni da babu komai a ciki, ba wai tutar Rasha ba.
Gaskiya.
Ko su ɗauko muciya, su ɗauko kwanoni su ɗaga, su ce gashi ba abinci. Wannan kowa ya riga ya sani, amma in ka ga an ɗauko tutar wani ƙasa, to akwai magana a cikin wannan. To, na shida, abin da ke faruwa da zanga-zanga idan haka ya faru, sai ga cewa an yi abin ne saboda kasuwanci. Ba wai an fito ba ne saboda mutane suna son. Akwai waɗanda aka biya, dama kwangila suka ɗauko.
Dama su yi. To in aka ce zanga-zanga dama na kwangila ne, bai iya ƙarewa da lumana, ƙarewa cikin lumana. To wannan abubuwa guda shida. A matsayina a halin yanzu, muna jira ne tukuna mu bari mu ga wannan abin Allah ya kawo ƙarshen shi. Amma tilas ne a matsayina na ɗan gwagwarmayar kare 'yancin ɗan adam, mu bi mutanen da aka kashe masu iyali, mu nemo masu hakkinsu ta wurin ba su gudunmawa da za mu iya yi daidai gwargwado, kuma wurin kira ga gwamnati cewa waɗannan mutane ga abin da ya same su, a san taimakon da za a ma iyalin da suka bari, sai a adalci. To shi amfanin shugabanci a zanga-zanga kenan. Yanzu waɗanda suka kira wannan zanga-zanga, ya kamata duk waɗannan abubuwan suna da shi a tsari. To amma babu tsari. To yanzu kaga tun da haka ya faru, hakkinmu ne mu shiga cikin maganar nan. Duk da ba mu muka kira zanga-zangan ba, ba da mu aka yi ba, amma tun da haka ya faru, dole mu shiga mu san yadda za mu taimaka mutane.
To sanata, waɗansu daga cikin masu gudanar da zanga-zangar nan suna kiran yunwa, waɗansu suna kiran cewa sojoji su karɓi ƙasa, waɗansu suna kiran cewa musamman ma mata su aure suke so, kaza kaza dai da sauransu. Ya ka kalli waɗannan mabambanta kalamai da su waɗannan masu gudanar da zanga-zanga suka gudanar tun daga ranar 1 ga wata zuwa yau?
To, kamar yadda na ce ne, idan aka ce zanga-zanga ya zo ko ya faru, mutane sukan shigo ne daban daga wurare daban-daban, kowa da irin nashi manufan. Akwai wanda za su zo saboda yunwa ya dame su. Akwai wanda za su zo saboda ba su iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu. Akwai wanda za su zo saboda kuɗin haya ya gagare su. Akwai wanda za su zo saboda aurensu ya mutu saboda halin da ake ciki. Akwai wanda za su zo saboda maganar rashin tsaro. Duk fa abubuwan da aka zayyana na wannan zanga-zanga da aka, babu ƙarya a cikin shi. Talakan Najeriya na cikin wani matsayi na fatara da yunwa da masifu daban-daban. To, amma inda aka kauce ma hanya shine ba na lumana aka yi ba. An koma mutanen da ba su ji ba su gani ba. Yanzu ka buɗe shagonka, ka ci da ƙyar, ka sha da ƙyar, ko kai tela ne, ko kai mai saida kayayyakin provision ne, an fasa maka an kwashe. Kai me ya haɗa ka da shugaban ƙasa? Kai me ya haɗa ka da jawabin shugaban ƙasa? Kai menene ya haɗa ka da abin da 'yan gwamnati da 'yan siyasa suke yi? Kaga wannan abin bai kamata ba. To shine nake ganin ba laifin kowa ba ne, laifin shugabannin da suka kira wannan zanga-zanga ne. Dan da sun ja hankalin mutane. Shi kuma wannan tsarin da yake nema fa, idan baka kira zanga-zanga, aka fito ka jagorance shi. Na biyu kuma shine sai ka ce to ka tsagaitar, sai ka kafa kwamiti da za su zauna da gwamnoni, su zauna kuma da shugaban ƙasa. Su ce to a cikin buƙatun mu ɗin nan guda 10, ka yi mana su. Shi sai ce zan yi guda biyar, ba zan iya biyar ba. Sai mu ce to mun baka ka yi guda biyar ɗin, amma za mu bi ka bashin biyar. Kuma mun baka zuwa nan zuwa wata 3 ka cika mana sauran bashin, idan baka ce za mu ƙara dawowa. To kaga zanga-zanga ta sami alfanu, an samu alherin zanga-zanga. Amma idan kai zanga-zanga daga ranar ɗaya na ƙarshe, ba ku da wani hanya na fitowa ku zauna don a biya muku buƙatu. To za a ce an yi zanga-zanga an tashi. To yanzu mutanen da suka mutu, gidajen da aka rusa, shagunan da aka fasa, sace-sacen da aka yi, a ce an yi na kwana 10, ba za a samu riban abu guda ɗaya da aka samu ba, menene amfanin shi? Wannan idan aka gama wannan zanga-zangar ba a ci nasara a cikin abubuwan da aka zayyana ba, ba laifin kowa ba ne, laifin wanda suka kira zanga-zanga ne. Saboda shi, ka duba abin da ƙungiyar ƙwadago suke, ka duba abin da ƙungiyar malaman jami'a suke yi, ASUU da NLC. Inda ake shi ne ana ciza ana hura ne. Gwamnati, za mu yi zanga-zanga na kwana ɗaya, amma na gargaɗi ne. Sai su rufe. Su ce yaya? Mun ba ku kwana 7. Kwana 7 na yau sai ce za mu kira na sati 2. In sun kira sati 2 sai ce to za mu fa kira zanga-zanga, ba za mu tsaya. To in kai haka kana cizawa kana hura, to sai gwamnati da ta ga na farkon nan ta ga cewa, ka ga yanzu da aka yi na farko, Zanga-zanga a Najeriya nan ya girgiza gwamnati, sai ce to mun ɗage, ba ku sati 3. To wanda ma suka san cewa ba su son zanga-zanga za su matsa ma shugaban ƙasa har ƙasashen waje. Sai to kaga an yi na farko, ka gani? To amma kar ka ƙarar da ƙarfinka gaba ɗaya a lokaci ɗaya.
a lokaci
In ka ƙaras, gwamnati suka san cewa ba za ka iya wuce haka ba, to ba za su iya zama su yi maka abin da kake so. Abin da dimokuraɗiyya take so kenan. Mutanen da suka mutu kar su yi mutuwan banza. Wanda a ƙona musu kada abu a samu inda za a ci nasara akan abubuwan da aka ɗauka. Shi kuma wannan yana neman bin ƙa'idoji na zanga-zanga.
To, sanata, an ga kamar ranar Juma'a, Asabar ita zanga-zanga nan zuwa Lahadi du ta tsagaita. Bayan wasu kalamai da shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi na cewa a ku fito zanga-zanga, mu kuma za mu zauna a gida muna cin abinci muna kallon ku, wani ya hassala waɗansu da dama. Again kuma a lokacin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabinsa a ranar Lahadi da safe, da misalin ƙarfe 7 na safiya, ya faɗi batutuwa da dama, inda ya fara da gode wa 'yan Najeriya da kuma alhininsa kan inda aka samu kamar rashe-rashe kamar Jigawa, Kano, Maiduguri da kuma Kaduna. Bayan haka sun ji cewa bai kuma cire wannan ko bai dawo da shi wannan tallafin da suke so, ko yana ɗaya daga cikin sharaɗin da suka gindaya cewa sai an dawo da su tukun za su daina zanga-zangan ba. A irin waɗannan maganganu da aka yi suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka tunzura su al'ummar Najeriya, wanda a yau suka ce za su fito su yi zanga-zanga wadda ta fi ta ranar 1 ga watan Agusta. Shin jawaban da shugaban ƙasa ya yi da kuma jawabin da Godswill Akpabio shi ma ya yi, shin ya za ka yi wa mutane ko kuma al'ummar ƙasa bayani ko ka ƙara musu haske dangane da wannan jawabai da suka yi da suke cin karo da juna, wanda ya ƙara fusata 'yan ƙasa ɗin?
To, na farko dai babban zanga-zanga da take da amfani shine wanda ake ranar zaɓe. Lokacin da mutanen kirki da mutanen banza za su fito suna takara, ka je ka zaɓi mutumin mara mutunci saboda ya ɗauki kuɗi ya baka. A zaɓen 2023 babu kiranye da ma jama'a ba, babu gargaɗi da ma talakawan Najeriya ba na cewa ku guje ma wannan taliyar, ku guje ma wannan shinkafar, ku guje ma wannan ɗan ƙunshin kuɗin da ake baku, ku yi hattara da Indomie, ku zaɓi shugabanni masu adalci da gaskiya, wanda ko ba su ba ku za su kwatanta muku gaskiya da adalci. Aka yi biris da magana. Za ka ga matan da an kori mijinta aiki, matan da ba ta iya biyan ma kuɗin makarantar 'ya'yanta, matan da take cikin wahala, kaga an kawo ta a primary school, sun sa hijabi, sun yi layi, ana ba su katon-katon na Indomie, suna zuwa suna dangwala ƙuri'a. Idan ba mu kauce ma irin wannan hali na siyasa ba, to ko ba za mu daina shiga cikin, ba za mu fita daga cikin halin da muka samu kanmu. Dole ne sai talaka ya koyi haƙuri da juriya da irin talaucin da yake ciki wurin amfani da ƙuri'arsa wurin zaɓen shugabanni masu adalci da gaskiya. An sani dimokuraɗiyya ta ba kowa 'yanci ya yi zaɓe, amma ka zaɓi mutumin da, me yasa mutane suke bincikan wanda zai auri 'yarsu ya zamanto mutum mai hali mai kyau, amma ba su bincikan mutumin da zai shugabance su? Shi fa illan shugaba ya fi na komi, kusa yake da na shaiɗan. Dan aka ce shugaba zai yi ɓarna, to da wanda ke da ruwan shi da wanda ba ruwan shi. Yanzu ka ga da wanda ba su anshi taliya ba sun faɗa cikin hali na tsiya da wanda suka anshi taliya suka sa su a ciki. To, ni a zaɓe ban anshi taliya ba, ban anshi kuɗi ba.
Kai ka anshi taliya, sannan ba a bi maka haƙƙinka ba, sannan ka zo ka ce ni in fito in taya ka ka yaƙi mutumin da ka ɗora akan mulki. Ta yaya haka zai faru? In muka ma kanmu faɗa, to duk waɗannan abubuwan zai kau. Sannan kuma a matsayin mu ma na 'yan Najeriya, musamman da 'yan arewacin Najeriya, lokaci yayi da za mu tambayi kanmu da kanmu matsalolinmu. Shin mu gaya ma kanmu gaskiya? Shin matsalolinmu shugaban ƙasan da ya yi wata 12 ne, ko ko shugabanninmu, 'yan uwanmu, 'yan ƙabilanmu, 'yan addininmu da suka yi mulki fiye da shekara 40 a Najeriya? Mu gaya ma kanmu gaskiya. Zan zayyana maka wasu abubuwa da yawa da zai nuna maka cewa idan wanda yake kan mulki yana da laifi kashi 3 daga cikin 10, mu muna da 7 a cikinmu. Zan zayyana maka, duba gani. Na farko, idan namu na kan mulki, ba mu fitowa mu faɗa mishi gaskiya, ba mu ƙalubalantar shi. Nan Buhari ya mulki shekara 8, baka isa ka fito ka ƙalubalanci Buhari ba ko ka ce za ka gaya mishi gaskiya. Gani ake ma kaman kayi zunubi. Talakawan nan wa'yansu har ruwa suka dinga zuba a ƙasa suna sha saboda Buhari. Ni ɗin nan na sha tashi a majalisa in ƙalubalanci gwamnatin Buhari akan kashe-kashen mutane na da nake wakilta a jihar Kaduna da ake yi. Sanatocin Arewa suke fitowa suna zagi na, wai ina neman ɓata ma gwamnati suna. In ce mutane na da ake kashewa, da ake sacewa, kar in fito in yi magana. To kaga ta wannan ɓangare, laifin wane? Laifin mu ne. Ka gaya mani dalilin da za a ce mun yi mulki, 'yan Arewa sun mulki shekara 40, ba su gina Kano ba, ba su gina Sokoto ba, ba su gina Katsina ba, ba su gina Yobe ba, ba su gina Yobe ba. A'a, kowannensu ya je ya tara kuɗi, ya sayi gidaje a Dubai da Ingila da sauransu. Ya azurta matan shi da 'ya'yan shi, ya bar mutanenmu da talauci. Shin idan ma Bola Tinubu ya kyautata wa mutanen shi, shin kai ka ga laifin shi? Ku me yasa naku ba su? Yanzu ga su duk wanda suka yi minista, suka yi gwamnoni, suka yi shugabannin ƙasa, duk sun tara ma kansu dukiya da sunan Arewa. Shin wannan laifin shi ne ko ko laifin mutanen mu? Na uku zan tambaye ka shi ne, idan ka dubi Najeriya, arewacin Najeriya Allah ya ba ta abin da bai ba kudancin Najeriya ba. Mu ne kashi 7 daga cikin 10 na faɗin ƙasar Najeriya. Mu muke da yawan rafuffuka. Mu muke da ƙasan da tafi ko'ina noma, mu muke da shanu da suka fi ko'ina yawa. Mu ne muke da abincin da ba su da shi a kudancin Najeriya. Muna da kuma kayayyaki lu'ulu, idan man fetur suke da shi muna da shi. Muna da gwal, muna da komai a cikin ƙasarmu. Shin wai idan namu da suka yi mulki ba su yi amfani da arzikin da yake cikinmu ba wurin taimakon mutanenmu, shin laifin wanda yake kan mulki ne? Zan kuma gaya maka nan guda ɗaya. Yanzu muna Abuja. Janar Murtala Muhammad, 1977, ya ɗauko babban birnin Najeriya daga Lagos ya dawo da ita Abuja. Da ya dawo da ita Abuja, aka zo aka kashe shi. Shagari ya fara gina Abuja, amma ba wanda ya ƙayatar da Abuja kamar Babangida. A nan Abuja, Babangida ya tabbatar da cewa 'yan Arewa an babba su filaye saboda su yi gini. A lokacin Babangida ana sai da fili Abuja 10,000, 15,000. A lokacin Shagari 2,000, 3,000 ake sayarwa. A nan Garki za ka je ka samu 'yan Arewa sun ɗaga wannan C of O, takardar fili. Suna karyar da wannan fili suna sayarwa. Suna sayar ma 'yan kudu, mafi yawanci 'yan Inyamurai da 'yan kudu maso kudu. Yau ka je Abuja ka zagaya, kashi 80 daga cikin 100 na gidajen Abuja na 'yan kudu ne. Gashi Abuja a Najeriya, a arewacin Najeriya take. Ka bar garin Abuja kawai, ka tafi garuruwan da suke Mararraba, maƙwabcin Abuja, a Nasarawa take ko? Ka kuma je Suleja. Kashi 9 daga cikin 10 na waɗanda suke sana'a wannan wuri 'yan kudancin Najeriya ne. To, zan tambaye ka, shin laifin wane ne Wayannan abubuwan nan. Ka kuma duba ka gani. Makarantu sun fi arha a arewacin Najeriya akan kudancin Najeriya. Duk arewa za ka samu an ce primary da secondary da jami'a ko dai kyauta ne ko kuma kuɗin kaɗan ne. A kudu za ka samu bayarabiya mai sai da burodi ɗanta na karatu a Ingila. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Shin idan Bola ya taimaki mutanen shi, ya mana laifi? Ko ko mutanenmu da suke kan mulki suka ƙi taimakon mutanenmu? Su wane ne suke da laifi? Mu gaya ma kanmu gaskiya. Idan aka ce za a yi mulkin karɓa-karɓa, ana nufin idan ta zo wurinku ku dubi mutanen. To, kun ga kun ɗauki mulki kun ba Buhari shekara 8. A cikin shekara 8 ɗin ya taimaki mutanen su can. To, da ya taimaki mutanen su can, sai aka zo shi kuma wannan sai kuma taimakon mutanen shi kuma. Zan tambaye ku wani abu guda ɗaya. A bankunan da ke Najeriya, wurin guda guda 24 ko 25 ne, babu guda ɗaya nan arewa banda Jaiz Bank. Duk 'yan kudu ne. Shi da mu muka yi mulki, a idonmu muna kallo ake ɗaukan rijiyar man fetur ana ba mutane 'yan kudu. Idan ka ɗauki ɓangaren sadarwa, telecommunication, ban ma wuce banki ba tukuna. Babu wani executive director babba yanzu bai wuce mutum ɗaya ko biyu a bankunan Najeriya. Duka 'yan kudu ne. In ka ɗauki telecommunication na sadarwa, ka ɗauki Airtel da sauransu da MTN da sauransu haka nan. Ka ga duka su ne can. Idan ka ɗauki abin shipping, yanzu ka ga mu za a ce a masu kuɗi, sai a ce Dangote, Abdulsamad, Mangal. Ka ga ana kiran sunansu ko? To su yawan mutanen da suke da shi ma ba ma iya kiran sunannakinsu. Ba su dai kai wayannan ba, amma su ba su, suna talauci, muna talauci, amma talaucinmu namu ya fi yawa. Yanzu na wakilci jihar Kaduna. A Kaduna mu ba kaman Sokoto ba ne ko Katsina ko Jigawa. Rabin garinmu nan ka zo ɓangaren River Kaduna, ko Kaduna nan Kiristoci ne, nan kuma arewacin mu Hausa Fulani ne. To, lokacin muna sanata, idan ka ga su wayancan ƙabilun sun zo wurina, za su zo da takardu ne, wuri na makaranta ko kuma na aiki da suke buƙata. To sai a taimake su. Su namu nan in suka zo, zan yi ƙari, ko mata ta haihu, ko kuma ko amaryar da na yi ina so gyara mata ɗaki. So irin namu section ɗin kenan. Now zan tambaye ka, shin in dai mulki na gyara mutane, ya kamata a ce da ya gyara. Jonathan Goodluck ya anshi mulki na shekara 5. Yana ansan mulki na shekara 5. A cikin shekara 5 ɗin ya ɗibo wannan tsageren Niger Delta ya kawo su. In ka je Guzape a nan da Mpape da can Katampe ɗin, duk manya-manyan gidajen da kake gani na 'yan Niger Delta ne. Namu lokaci idan muna mulki sai dai ka gansu a hotel ɗin Hilton suna yawace yawace. An bar su ba a musu komai ba. Mun samu mulki ba mu ma kanmu ba. Waɗansu sun samu mulki suna ma nasu, sannan ba za mu ga laifin namu ba, muna ganin laifinsu. Wannan ba kan ƙa'ida yake.
Kamar sanata, ka yi maganar mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ka ce ya ƙara yi wa 'yan can kudancin Najeriya ayyuka da dama, kuma shi wannan ya samu mulki again yana ƙara yi wa su 'yan yankin su. Amma fa idan za ka iya tunawa, a lokacin kana cikin gwamnati an yi ta sukar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan cewa dukkanin wasu manyan mukamai ya tattare ya ba wa arewacin Najeriya. Ba ka ganin a wannan za a iya cewa ya taka rawar gani, mutanenmu ne na arewa ba sa son ci gaban al'ummar arewa, shi ya sa ba su yi amfani da wannan damarmakin da shi tsohon shugaban ƙasa?
Duk da haka ne laifinmu ne dai kenan. Na zo tambaye ka. Mun yi shekara 8 ba mu yashe kogin Niger ba. Jirgin ruwa ya fara zuwa daga kudancin Najeriya zuwa arewacin. Aka kai Buhari Ya je ga port a Baro a can Agaie a jihar Niger. Aka mishi dodorido ya gani, ya tashi ya tafi. Mun shekara 8 ba a tada wutan Mambila ba. Mun shekara 8 ba a gama hanyar Abuja zuwa Kano ba. Mun shekara 8 ba a hanyar Lagos ya kai Kano ba na jirgin ƙasa. Mun shekara 8. Akwai wani lokaci ina son mutane su gane. A 2016, duk maganar da zan faɗi, duniya yanzu duniya ne na intanet. Wanda yake kawai za ka danna ne ka ga abu ya fito. Saboda haka idan maganar na faɗi, idan wani bai yarda ba, yana shakku, ya je ya duba intanet zai gani. A 2016, gwamnan jihar Calabar, Cross River, Professor Ben Ayade, ya ce yana son zai gina hanya tsakanin Calabar wanda zai shigo arewacin Najeriya, wanda ba sai 'yan arewa sun ƙara zuwa Lagos ba. Duk abin da nake faɗi yana cikin intanet. Ya sa rana aka gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je wurin. Aka ƙaddamar da wannan aiki. Tun da aka ƙaddamar da wannan aiki ba a ƙara ko sa block ɗaya ba. Har Buhari ya sauka. Wai ba kuɗi. A ce maka dai za a yi hanya daga teku ya zo Calabar ya zo arewacin Najeriya. A ce maka shugaban ƙasa daga arewa ya ce babu kuɗi. To, shi kenan ba kuɗi ko? Shi kuma da Bola ya zo, sai ya ce zai hanya daga Lagos zuwa Calabar. Sai ya sa kuɗin naira triliyan 15. Kuma an biya, za a fara aiki. Shin shi Bola Tinubu ina ya samo kuɗin da Buhari ya kasa samuwa? Ka san ɗaya daga cikin abin da muke buƙata arewa? Wata hanya daban daga Lagos wanda za mu iya shigo da kaya daga ƙasan waje ta zo arewacin Najeriya. Shi ne fa na wannan Calabar fa. Wai a halin yanzu Tinubu shi yake so ya hanya daga Lagos zuwa Sokoto. Wanda ya kamata a yi daga Calabar ya shiga arewacin Najeriya, shi ne ya koma da shi zai a can wurin. Shin wannan laifin wane ne? Buhari ya ɗauko 'yan arewa ya sa su a matsayi. Ba shi kaɗai yake da laifi ba. Duk wanda ya sa su a cikin wannan lokaci, abin da ya sa suka ƙi yin abin da ya kamata su yi. Saboda a zamaninsa haramun ne ka fito ka ƙalubalanci gwamnatin shi. Haramun ne ka fito ka ma ce za ka ba shawara ce maƙiyin Buhari. Ni kaina nan a Kaduna an yi amfani da wannan saboda gaskiya da muke gaya mashi da yawa, cewa mu maƙiyan Buhari ne saboda muna sukansa. In kana sukan mutum, kana gaya mashi ga abin da ya kamata yi. Kana ce ga abin da ya kamata yi. Ba mu yi haka ba. Duk mutanen da ya sa a gwamnati suka zo suka azurta kansu, suka tafi. To yanzu fa suna nan zaune fa a gidaje, amma ba wai ba su ke da laifi ba. Shi wannan na yanzu shi ne ke da laifi.
To masu kallo da sauraron mu, muna tattaunawa ne da tsohon sanata wato Shehu Sani na jihar Kaduna, inda muke tattauna batutuwa da suka shafi ƙasa. Kuma za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. Idan muka dawo shirin zai ɗora, sai a dakace mu.
Albishirinku masu kallon mu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika, za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Masu Kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa, kuma muna tattaunawa ne da tsohon Sanata Shehu Sani, wanda yake wakiltar jihar Kaduna ta Tsakiya a zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Sanata, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkanmu.
Mun tattaɓa abin da ya shafi rashin kishi da kuma zanga-zangar da ake fama da ita. A daidai wannan gaba za mu taɓa matsalolin tsaro, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya rura wutar ita wannan zanga-zanga da ake yi. Ga shi dai har yanzu rashin tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a arewacin Najeriya, wanda a 'yan kwanakin nan an yi ta ganin waɗansu abubuwa da suke faruwa wanda ana ganin cewa an yi bankwana da su, musamman ma kamar hare-haren bama-bamai a jihar wato Borno. An dawo da kuma sace mutane da ake yi da ɗan tsagaita wani lokaci, amma yanzu abubuwan sun ƙara dawowa gadan-gadan. Me za ka ce a wannan ɓangaren?
A na farko dai, halin tsaro a arewacin Najeriya abu ne wanda za mu iya cewa mun samu kanmu a ciki fiye da shekara 10. Idan ba mu iya mantawa, tun daga lokacin da aka ce an kashe Muhammad Yusuf, tun daga wannan lokaci ba a zauna lafiya ba. To, a da dai halin tsaro, matsalar tsaro mun san shi ne a jihar Yobe da Borno da wani ɓangaren jihar Adamawa. To, a halin yanzu mu da muke arewa mafi yawanci, maso yammacin Najeriya, mun samu kanmu a cikin wani hali wanda yake ya ma fi su 'yan jihar Borno da Yobe da Adamawa. A turanci mu namu problem ɗin ana ce mashi banditry, su kuma terrorism. Now, fundamental difference tsakanin banditry, terrorism, ko kuma mafi mahimmancin bambanci tsakanin terrorism da shi ta'addanci da wannan abu da muke zama shi. Mu a nan sace mutane ake yi, ana biya a sace mutane. Kuma mafi yawanci wanda suke wannan a nan ɓangaren ba su da wani manufofi na addini. Saboda haka ɓarayi ne da bindigogi suke bin kan mashin suna ɗiban mutane, su kai hare-hare ga, su yanka, su kashe manoma, su sace manoma, su kai hare-hare ga makarantu, su sace 'yan makaranta, su tsaida motoci, su ɗibi mutane. Abubuwan da muke gani kenan. To, ya kamata a ce shugaba Buhari da aka zaɓa a matsayin shi na wanda ya yi soja, ya yi yaƙi, kuma ɗan arewa wanda a jiharsa, rabin jiharsa na ƙarƙashin wayannan 'yan ta'adda ne. Ya kamata a ce shi ya yi maganin wannan. So idan namu da yake soja kuma ya shekara 8, kuma shi ɗan garinsu ma ana yi, idan shi bai yi maganin wannan abu, to ai kaga ko wanda ya ansa sai dai masa addu'a. Dan naka ya kasa, sai na wani ya zo, sai ba ka ga laifin naka ba, sai kana neman ka laifin wani. Ai kaga baka kyauta ma kanka ba, ka gaya ma kanka gaskiya ba. Halin da muke ciki na tsaro a Najeriya abu ne wanda shugabanni dole su tashi. A ce Najeriya, ƙasar da ta iya tura sojoji a Sierra Leone, a Liberia, a Congo, suka kawo zaman lafiya a wannan ƙasashe. A ce yau mun kasa kare mutanenmu daga wayannan hare-hare, ai abin kunya. Mun sani da cewa ƙasashe da yawa a duniya suna fama da matsalar tsaro da ta'addanci. Kuma 'yan ta'adda na iya kai hari ga kowane ƙasa. In dai 'yan ta'adda za su iya kai hari ga America su kashe mutane fiye da 3,000. Watannin baya suka kai hari a Rasha, suka kashe mutane mutum fiye da 200. Su kai hari bama-bamai a Ingila, su kashe mutane, su kai a Faransa. To ai kaga ko ba wani ƙasa wanda ba za su iya kai hari ba, ko ba haka ba? To mun san da haka. To amma namu muka sani.
Idan aka ce an zaɓi mutane su hau kan mulki, ya kamata su yi amfani da wannan madafan iko wurin cika alƙawarin da suka ɗauka. Sannan babban alƙawari shine ka ba mutane tsaro. Idan ba tsaro, ba demokradiyya. Idan ba tsaro, babu zuwa makaranta. Idan ba tsaro, babu zuwa noma. Idan ba tsaro, babu wani harka na rayuwa gaba ɗaya wanda za a iya yi. Idan ba tsaro, babu kasuwanci. Saboda haka tsaro shine foundation da ya kamata a samu. Shi kuma tsaron nan za mu iya gani an yi lokacin Buhari, ana kuma yi lokacin Tinubu. To amma idan ka lura da abin da suka faru a wancan gwamnati, suna da tsawo. Yanzu a wannan gwamnati an kai hari ga makaranta na Kuriga a cikin jihar. 'Yan ta'adda sun ɗibi yara. A cikin kwana 8, 9 aka ƙwato su. An kai hari a Sokoto, suka ɗibi mutane aka sako su, haka ma a Gusau. To idan zan shirya maka na lokacin Buhari, kila sai mu gama wannan lokacin da muke da shi ban gama gaya ba, amma 'yan kaɗan zan gaya maka shi. A Kaduna aka kai hari a wata jami'a da ake ce mata Greenfield University. An saci 'yan makaranta fiye da mutum 200. Iyayensu suka zo sai da suka sai da duk ƙaddarorinsu suka biya kuɗin fansa fiye da miliyan 250 suka ƙwato yaran. A jihar Kaduna an kai hari ga makarantar noma da ake ce College of Agric Mechanization da ke Mando. An saci yara ɗalibai 150. Sai da iyayen suka tara kuɗi fiye da miliyan 300 aka sako su. Akwai wani makaranta da ake ce mata Bethel Baptist High School a Kaduna. An kai mata hari, an saci yara fiye da 300. Sai da iyayen suka tara fiye da miliyan 400 suka ƙwato su. A nan Kaduna an kai hari ga jami'an horar da sojoji na NDA. An kai hari ga kuma quarters ɗin 'yan airport a duk wannan lokacin. Idan ka bar jihar Kaduna ka duba Kebbi, a Kebbi aka kai hari ga Federal Government Girls College Yawuri. Aka ɗibi 'yan mata sai su shekara 1 da wata 8. Sai da iyayensu suka zo suna bara, suka ci bashi, sai ƙwato yaransu. Bayan haka an kai hari ga Government Science College Kagara wanda nan na yi. An kwashi yara sai da gwamnatin jihar Neja ta biya diyya. A cikin jihar Neja a wani gari ake ce mishi Tegina. Aka yi hari aka ɗibi 'yan tsangaya sun kai guda 400 sai da gwamnatin jihar Neja ta biya kuɗi sannan aka. An kai hari a Kankara, an kai hari a Jangebe, duka an kwashi ɗalibai. Now idan muka ci gaba da wannan ba zan tsaya ba. Amma abin da nake so mu sani shine gwamnatin nan ta gada daga wancan. Kuma namu ya gaza. Su wannan da aka ɗora akwai namu har yanzu. Nuhu Ribadu shine shugaban tsaro na NSA. Chief of Defense Staff Christopher Musa ɗan Kaduna ne. Ko? DSS DG Bichi mutum na shi ma ɗan jihar Kano ne. Ko? Ministan tsaro Badaru ɗan Jigawa ne. Saboda haka har yanzu tsaron dai na hannun Arewa. Idan ba mu samu tsaro ba, har yanzu mu ne matsalar kanmu. Mu kuma ya kamata mu samu wannan tsaro.
To sanata, a ce yanzu talakawan Najeriya za su zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Wane irin managartan tsare-tsare za ka fitar wanda zai magance wannan matsalolin da Najeriya take ciki a halin yanzu, kasancewar ka kai ɗan siyasa ne, wala Allah za a iya wani juyin Allah ya ƙaddara cewa ka zama shugaban ƙasa?
To, na farko dai shugabanci daga Allah yake. Amma maganar zama shugaban ƙasar Najeriya, to wani abu ne wanda yake na Allah, sai kuma wanda yake da ra'ayi. Ba nawa ba ne wannan. Allah kaɗai ya san gobe. Dan yanzu muna magana da kai a wannan tambaya a wannan fili na Tozali. Allah kaɗai ya san gobe. Akwai ran ni da kai za mu koma ga Ubangiji. Sai 'ya'yanmu da jikokinmu za su dinga saurara su ji abubuwan da muka faɗi. Lokacin muna can kwance. Muna fata Allah ya sa mu cika da imani mu gama lafiya.
To, amin, amin.
Duk ba ma maganar ni ba. Idan ka tambaye ni shugaban ƙasa, wane abubuwa zai ɗauka mafi muhimmanci a Najeriya nan da zai yi, In kuma nace Najeriya, ina nufin arewacin Najeriya tun daga nan nake. Zan iya zayyana maka su kamar guda biyar. Na farko, tsaro. Idan ba a yi maganin tsaron nan ba, to ba za a yi maganin yunwa ba, ba za a yi maganin talauci ba, ba za a yi maganin jahilci ba, sai an yi maganin tsaro. Dole inda waɗansu ƙasashe suke iya kare mutanensu, dole mu kare su. Na biyu, maganar ilimi. Duka wanda ka gani na kashi 90 cikin 100 wanda suke kan gwamnati yanzu, makarantar gwamnati suka yi. Yanzu babu wani wanda yake gwamnati zai iya ɗaukan 'ya'yan shi ya kai makarantar da ya taɓa yi. Ilimi. Na uku, noma. Abin kunya ne Najeriya, ƙasan da take da faɗin ƙasa da za ka iya noma komi, da ke da rafuffuka fiye da 330 da wani abu, a ce maka muna yunwa a cikin Najeriya na har zauna shigo ƙasar waje. Saboda haka noma na da amfani babba. Na huɗu shine masana'antu. Duk ƙasar da ya ga ci gaba, da China, da America, da Indonesia, da Malaysia, da Brazil, da Argentina, ta fannin masana'antu suka samu ci gaba. Na biyar, wannan kimiyya da fasaha da kake gani da a turanci ake ce mata ICT, nan ne kuɗin duniya yake zuwa. A farkon shekaru 80 zuwa 80, 70 da suka wuce, babban mai kuɗin duniya ana ce mishi Rockefeller, ɗan America ne. Ya yi kuɗi ne saboda haƙo man fetur da yake. Amma babban mai kuɗin duniya a cikin wannan zamani shine Elon Musk. Shi kuma ta wannan ɓangaren technology ya yi wannan kuɗi. Saboda haka gaba ɗaya duniya yanzu suna komawa ɓangaren science and technology ne, kimiyya da fasaha. Nan ya kamata. Yanzu ga ƙasar Saudiya, suna son su kashe kuɗi triliyan 1 da biliyan 500 wurin gina wani gari a ɓangaren teku, wanda garin nan ana ce mishi Neom City, zai yi kilomita 150 kamar daga Abuja zuwa Kaduna, ko har ya kai Kano ma. Gari ne guda ɗaya za a yi shi haka na kimiyya da fasaha. Kuma suna tunani, suna ƙiyasta cewa akwai shekarun nan gaba da babu wannan arzikin man fetur. Wallahi, arewacin Najeriya Allah ya ba mu komai. Matsalar mu, mu ne matsalar mu. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyar da na zayyana maka, idan za a duƙufa, shugaban ƙasa, ba ma wai ni ba, idan na zama, kowa ya zama shugaban ƙasa, in dai zai sa rai akan waɗannan abubuwa, insha Allah ƙasar za ta fita daga cikin halin
To, sanata, saboda yanayi na lokaci, a ɗan ƙasa da daƙiƙa ɗaya, wane kira za ka yi ga ɓangarorin su masu madafun iko, ko in ce gwamnati, da su kuma talakawa, don ganin cewa an haɗa hannu an magance matsalolin da ƙasa take fama?
Babban kira da zan yi ga wanda suke shugabanni shine, idan fa shugabannin Najeriya suna neman su zauna lafiya da su da iyalansu, to dole su tabbatar da cewa kowane ɗan Najeriya na zaune cikin lafiya. Mara shi maƙiyin mai shi ne. Wanda aka tauye ma haƙƙi, maƙiyin mai tauye haƙƙi ne. Idan aka yi maganin talauci da fatara, mutane za su iya samun abin da za su ci. To, insha Allah za a iya zama a Najeriya lafiya. Idan babu waɗannan abubuwa, to haka za mu ci gaba da faɗa cikin halin da muka samu kanmu a ciki. Na farko kenan, saboda haka shugabanni su tabbatar akwai adalci, akwai gaskiya, akwai tausaya ma talaka halin da yake ciki. Ga su kuma talakawa, dole su ma kansu faɗa. Irin wannan siyasar su na ansan roba-roba da slippers da wannan spaghetti da Indomie da suke yi, shi ne ya haifar musu wannan bala'i da suke ciki. Idan suka riƙe kansu, suka riƙe zuciya, yau ka duba ƙasar Senegal, a ce maka ɗan shekara 40 shine shugaban ƙasar Senegal. Bai raba musu atamfofi ba, bai raba musu semovita ba, bai raba musu Indomie ba, suka zaɓe shi. Dole ne su riƙe, mutane su riƙe nasu zuciya. Idan suka ga mutum yana da Alamu yana da tarihin taimaka mutane da kuma tausaya mutane, su dinga zaɓen irin wannan mutane, ko kansila ne ko sanata ko gwamna, su duba irin wannan mutane su zaɓa. In ba haka ba haka za su yi wannan zanga-zanga. Sannan a daina tashin hankali, kuma a daina bin zanga-zangan da ba a san ta inda ta fito ba da wanda suka kira ta. Yau an yi zanga-zanga a arewacin Najeriya, an kashe mutane a arewa, an ƙona mutane. Su ƙasan Inyamurai ba su yi ba, 'yan kudu kuma sun yi, ba su kashe kowa ba, a kashe musu kowa ba. Mu dinga hattara da shiga da ansa kiran sallan da ba mu san wanda ke kira ba. Salam.
Ta masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi na lokaci, a nan ne shirin Najeriya da ɗumi duka-duka ya zo ƙarshe. Yanzu a madadin babban bakon namu, wato tsohon Sanata Shehu Sani, wanda yake wakiltar Kaduna ta Tsakiya a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, sai kuma 'yan uwa abokan aiki da suka dafa wa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma Abu Ubaidullah, sai kuma Umar Aliyu. Ni da na jagoranci gabatar da shirin, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon da yardar Allah.